A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Summa salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, kamar yadda muka fara zama sai zama lokaci ya mana halinsa, sakamakon babu lokacin da zamu kawo abubuwa a tartilan gaba ɗaya, sai dai muna yi muna yankewa. Yanzu ma mun samu fursan zamu kuma kawo wani zance daga Imam Hussein alaihi salam, inda yake cewa misali yake magana har ila yau akan abin da ya danganci hadisi wanda ake jingina ko kuma a jingina musu ko a jingina manzon Allah. Yake ƙoƙarin ba mu auni anan, sai yake ce mana kullu shay'in mardudun ila kitabin wa sunna. Yace dukkanin abu, misali dukkanin wani zance wanda za a ce an ce, to ana maida shi ne abun mayarwa ne zuwa ga Qur'ani. Yayin da ya muwafaka da Qur'ani za a karɓa, yayin da ya saba ma Qur'ani za a bar sa. Kaga ma'auni shine alqur'ani. Sannan na biyu kuma yi muwafaka da sunnan annabi. In yi muwafaka da sunnan annabi da kuma sunnan a'imma, to za a karɓa, domin sunnan annabi baya saba ma Qur'ani, sunnan a'imma baya saba ma Qur'ani. Yayin da ka samu ruwaya duk ingancinta kuma tana saba Qur'ani, tana saba ma sunnan annabi da sunnan a'imma, to wannan ruwaya yana nuna maka menene? Ba daga annabi yake ba. Shine cewa kullu hadisin, yace kowane irin hadisi misali kuma har ila la yuwafiqun kitaballahi, yace dukkanin hadisin da za a ɗauko a ce wannan hadisi daga manzon Allah yake ko kuma daga ɗaya daga cikin a'imma, amma baya muwafaka da ita sunnar annabi, sai yake cewa ƙarshe me yake cewa wannan ƙarya ne, ba nasu bane, kuma sannan ba zancen annabi bane, ba zancen a'imma bane. Menene suke ƙoƙarin haska mana anan? Ma'auni anan shine misali alqur'ani. In yi muwafaka da Qur'ani za mu karɓa, in ya saba Qur'ani ba za mu karɓa ba. Kaga wannan su ne suke ƙoƙarin ɗora mu akan hanyar da ya dace mu bi. Yayin da aka kawo ruwaya ko daga wani littafi ne ya saba Qur'ani, ya saba sunnan annabi, to wannan ruwayar ba daga a'imma yake ba, wani ne ya samu ishtiba, ma'ana ya samu ɗimuwa, yake ƙoƙarin jingina wannan ruwa zuwa ga a'imma. Amma lalle wannan hadisin ba daga a'imma yake ba, kuma ba Qur'ani ya saba masa. Kuma da kamar yadda muka faɗa, dole sai ya muwafaka da Qur'ani sannan mu yi amfani da shi, kuma ya saba Qur'ani, ya saba sunnan annabi, bara mu yi amfani da shi ba. Wannan shine a taƙaice. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.